Wato cewa idan mutum yana son wani abu ya je gurin wani malami ya ce ya duba masa akwai alkhairi ko babu alkhairi, a shi wannan kai tsaye malamai ba su cika son sa ba gaskiya. Sun fi so mutum ya ɗoro akan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɗora mutane, Allahumma inni astaghfiruka bi ilmuka zuwa ƙarshe. A idan yayi shi ke na magana ta ƙare. Amma ya je gurin wasu malamai ya ce su mar wani hikinkimu a su sanar da shi cewa abin da alkhairi ko babu, wannan shi ma in an zo ya gurin su Ibnu Qayyim al-Jawziya yana da asali. Ya amma dai malamai ba su cika so ba gaskiya. Wannan shine ba a cika so ba. Kawai abin da aka fi so shine kai ka yi addu'a zuciyarka ta ji ga abin da take so. Wannan shine shi aka fi so. Amma in mutum ya je wancan ma in yadda za su yi ba saban Allah ba ne, ba matsala ba ne. Ina tuna idan na ji an yi irin wannan, ina tuna magana Shehu Ibrahim Sali Al-Husaini, ya ce aka ce masa aka maka ya irin wannan bincika ƙasar da ake yi a gane alkhairi ko sharri, ya ce to, ya ce wannan ilimin da mun karanta shi sai da muka zama ba mu da malam a wannan ilimin. Ya ce amma fa a ƙarshe mun gano kwatance ne. To kun ga wannan su abin da Shehu Ibrahim Sale ya faɗa kenan, Allah ya ƙara masa yarda. In mutum ya je irin wannan gundun in yana ga ya yarda da shi, wasu malaman suna ga ya halatta, wasu kuma suna ga bai halatta ba, kawai ka yi addu'a. Wallahu a'lam.